Bacci bacci wallahi ni kamar ma fita daga class.
Na rantse da Allah wannan malamin mugun dogon lecture ne da shi, duk ya gaji yadda mutane wallahi. Ko ke baki gaji bane Hajiya?
Ai ko da kin fita kin san halin sa sarai. Da mugunta ba ruwan shi.
Ladies, ina cikin damuwa fa.
Damuwa kuma?
A kuma ƙarasa daga can sai mu magana a nan.
Ba dai har an fara samun matsalan auren ba ko?
Kin gani matsala ta da bakin ki kenan, baya faɗan alkhairi sai sharri. To muna zaune lafiya ne da mijina.
Kin ga, rabu da ita ki faɗa min me ya faru.
Akan maganar family planning ɗin nan ne. Kun san Umar Ustaz ne, wallahi da na gaya mishi, kun ga yadda ya firgice min kamar zai yi kuka.
To yanzu ya ku ƙarasa?
Ya za mu yi? Na haƙura tunda ya ce baya so.
Amma dai wallahi ke banza ce. Babu dalili da zai zo ya ce miki ba za ki ƙarasa karatunki ba. Dalilin da menene Umar zai ce wai ba za ki ƙarasa karatunki ba saboda ya cuce ki? Nan gaba sai ya auro miki mai masters ko mai digiri sannan ya zo ya aje miki ita kuma ke kuma lokacin ya durƙusar da ki.
Ki rabu da ita wai ta daɗin aure ko?
Daɗin aure.
Wallahi ina gaya muku kusan wane ne Umar ba. Zai iya yin komai akan maganar nan. Ni dai gaskiya na haƙura. Kawai zan ci gaba da addu'a.
Ai to tunda ya ki ta daɗin rai wallahi tallahi sai ki fito mishi ta bayan gida. Babu dalili da za ki ƙyale shi.
Ba dole sai ya yarda ba ko?
Sosai kuwa.
No that way.
Aha, there are many ways. Kar ki tsaya ki ce za ki biya ma Umar wai ke sai ya miki abin da kike so makaranta. Kar ki yadda magana ciki. Wallahi tallahi ba za ki yi shi ba saboda me? Amma kuma ban sani ba ko kina da private.
Ni ba zan iya muna lecture su ce in baki gori ba ba zai yiwu ba.
Wallahi in gaya miki sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokalin miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Haka Umar ɗin ya zama?
A'a.
Taɓe. Ya zama dole in ɗau mataki. Don mahaifinsa har ya rasu Allah ya ji ƙansa. Wallahi idonsa tsaye yake a nan gidan. To amma maganin makaranta ba za ta sake fita ko ina ba. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Haba, shi yasa ni an yi aure. Kaga ango ya yi irin ya ƙiban nan irin na cika ɗaki na ango. Ya yanki ko ɗaya bai yi ba. Ashe yana nan cikin gida yana fama da aiki.
Ni fa Hajiya fa ni fa wannan abun fa ko wallahi tabbas na yadda akwai asiri a cikin shi. Saboda ko haɗa rai ta yi sai kiga gaba ɗaya ya gigice ya firgice ya fita hayyacinsa. Me ke damun ki? Ita kuma ta dinga wani kisa tana wani kisisi na tana kai. Ya Umar wallahi da saki Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta aikata munafuka.
Ma kira ce.
Shi yasa ta kira ni a waya ta ce tana son ki je ki riƙa tama ta aiki. Ashe ma'aikaci a cikin gida. Ya hito waje shi ga mata a gida ga miji a gida.
Amma fa ni Hajiya dan Allah kar ki ce mishi ni na faɗa. Ki sa halin ya Umar yanzu nan sai ce zai duke ni.
Dukanki yana hauka ne? Akan me zai doke ki? Ai bai isa ba wallahi. Ba zai taɓa dukanki ba.
In da kake ce dai ni na faɗa miki.
To shikenan. Ba zan faɗa mishi ba. To wani ki ma tattara ki dawo gida mana. Ni dama zaman gidan ne kaɗai ya ishe ni. Ki baro masa gidansu ya isa kawai.
To Hajiya in na tattara kayana na dawo gida wa zai dinga zuwa ya ɗauko miki rahoto?
To kuma haka ne fa. Kina da rana ma zaman.
Babu. Karan dinga zuwa ina sanin me ke faruwa, in dinga sanin abubuwan da yake yi dan gaba ɗaya ni ya Umar ni lamuran shi ma ni gaba ɗaya wani zubin ya ban tausayi, wani zubin ni haushi ma abin yake bani. Gaba ɗaya ya koma mijinta ce.
To ba komai. Ki kwantar da hankalinki insha Allah zan ɗau mataki. In Allah ya yarda. Ka
Ni bar ma in tashi in je gida. Dan ya dawo bai tadda ni ba kin san halin shi. Yanzu kila tana can ma ta haɗa min wani munafincin.
fa iyazu billahi.
Tashi in tafi.
Allah ka fidda wannan yaro.
Fatima, wai har yanzu kan bai daina ciwo ba ne?
Wallahi har yanzu.
To ki tashi mu je asibiti don ban cika son jiya a gida ba.
Kuma da zuwa anjima an gaya jikin nawa yake, bacci nake ji yanzu.
A'a, ba zai yiwu ba. In za ki tashi ki tashi.
Ban san me ka ɗauki aure ba Umar. To idan baka sani ba, ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Shi aure ana yin shi ne domin Allah. Kuma ana kawo mace a gida don ta haifi 'ya'ya kuma ta mutunta iyaye da kai. To amma yanzu kun ɗauki ɗabi'ar Yahudawa, kun cusa a cikin aurenku.
Hajiya, to ai ni duk maganar da kike ban san me na aikata ba.
A'a, ka baiwa matarka damar da bai kamata ka bata ba Umar. A kullum matarka tana kan titin hanyar zuwa makaranta. Ta barka a gida, ka yi aiki, sannan ka fita ka je neman muku abincin da za ka ci. Ina ganin matsayinka Umar ya wuce ka bauta wa matarka haka. Menene ka rasa? Me ya ba mu da shi Umar? Wasu da kake ganin suna ba matansu dama su yi karatu, ba su da abu ne. Amma kai ai Allah ya riga ya rufa maka asiri.
Neman ilimi farilla ne a wurin ƴa mace da ɗa namiji. Ina gani kamar neman ilimi ba sai mutum yana cikin wata matsala ba. Amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Wato ni dai yanzu abin da nake so da kai. Wato ba za ka ɗau mataki ba akan abin da na gaya maka kenan. To yanzu ka nemi wasu ƙarairayi kenan da za ka gaya min. To ni dai abin da nake so da kai yanzu, har in dai kana so da ni da kai mu daidaita.
Ba haka ba ne Hajiya, zan yi ƙoƙari akan hakan. Amma dai gaskiya Hajiya, na ɗauki alƙawari a gaban iyayen Fatima akan zan bata ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Ke kuma yanzu idan na ce a'a ta daina, Hajiya ai kamar na saba alƙawari ne.
Sai a zaɓi guda ɗaya, ko dai makaranta ko kuma aiki. Saboda ta ɗaukan makanta ta je makaranta ta dawo ta yi aiki a cikin gida. Saboda ita ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, amma ba za ka ƙara zama cikin gida kana ma wani aiki ba.
To shikenan Hajiya. Ni zan tafi, akwai abin da za a kawo muku?
A ni ba na buƙatar komai, amma buƙata ta ɗaya. Don Allah Umar ka zama namiji, ka tsaya a gidanka, kar ka zama wani lusoro. Ka ji ko?
To Allah shige mana gaba, zan yi ƙoƙarin haka.
Ka ji ko Umar?
To Hajiya, mun gode.
To Allah ya maka albarka.
Ni zan tafi ofis.
To Allah ya tsare, ka dawo lafiya. Allah shi albarka.
Wai ni kam da me da me za a dafa a gidan nan ne yau Fatima?
Ki dafa duk abin da kike so. Amma da Allah idan kin gama ki dafa min faten wake.
Fatan wake kuma.
Eh wallahi, ji nake zuciyana yana tashi.
Bari in gani to.
Assalamu alaikum.
Sannu ku.
Yawa sai. Ƙawa. Ya jikin naki? An ce baki da lafiya, me ke damun ki?
To ai tun da na ga baki shigo makaranta ba, na san ba kiya jin daɗi. Kuma ga shi har test muka yi baki zo ba.
Dan Allah da gaske?
Eh mana da gaske. Me ke damun ki?
Wallahi na waye gari ne da ciwon kai da zazzaɓi.
So.
A'a. Ai. Aha. Aha. Ai shikenan. Aikin gama ya riga ya gama. Su Fatima kuma an gamu.
Ai ni dama tun da na ganta na san za a rina. Saboda menene tun daga appearance ɗinta na riga na san an haɗu. To gashi nan. First cikin ta gashi nan har ta fara samun ta yi losing taxes ɗinta a banza.
Kowa ya ƙi ji, ai to ba zai ƙi gani ba. Ƙyale ta.
Ya Allah.
Sannu Fatima.
Yawwa. Ina waya na yake? Bari in kira Umar ya kai ni asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu zuwa.
Sannu ku. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai mun zo duba mutumiyar ne tunda muka ga ba mu ganta a makaranta ba, mun san dama dole akwai abin da yake damunta.
Wallahi cikin dare zazzaɓi ya rufe ta. Amma yanzu gashi na ga jikin nata da sauƙi.
Ina ko ta ga sauƙi yanzu fa ta gama amai.
Fatima, me yasa baki faɗa min bayan na faɗa miki cewa idan kin ga jikin nan bai sauƙi ba ki sanar da ni?
Wallahi jikin na ji yayi min sauƙi, amma yanzu kuma ya fara jan amai.
Ba zan yarda da haka ba. Taho mu tafi asibiti yanzu yanzun nan.
Ni fa
Kin ga Allah sai kin taso mun tafi.
To shikenan.
Kin ga mun gama tashi mu tafi Umar.
Ku tsaya sai mu sauke ku a hanya.